Abubuwa ne guda uku rak wanda za ka maida su kamar shayi ka riƙa amfani da su. Duk tsufanka, duk shekarunka, idan kana ma da suga, idan kana da basir, in kana da hawan jini, idan kana da infection, in Allah ya yarda kai amfani da waɗannan abubuwa da muke faɗa, in sha Allahu Rabbi za su taimake ka wajen kuzari ta yadda za ka iya gamsar da iyalinka kuma ka biya musu buƙata in Allah ya yarda. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV da TikTok. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da kuma addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu. Amin summa amin. To wannan taimako ne wanda muka bayar ko kuma za mu ƙara bayarwa domin yadda maza suka dingi magana akan lalura. Ita lalura kullum ana magana ne akan ta domin a gyara, ba wai domin ana buƙatar lalurar ba. Sai dai idan ta samu ko kuma kafin samuwarta, to ka samu dalilin ko kuma hanya ta yadda za ka daƙile wannan. Matsala ce ta abin da ya shafi wato abin da ya shafi ya'ani ƙara kuzari ga 'ya'ya maza. Wannan dole ne a yi ta faɗa. Dalili kuwa shine wannan mu'amala ita ce auren. To shi yasa wasu da za su yi inkarin haka muke cewa akwai matsala, wanda wannan matsalar ta jefa mata da yawa cikin matsaloli. Matayen aure sun zama abin da suka zama. Matan aure sun zama abin da suka zama, wa iyazu billahi. To ya zama wajibi kai in kana da wani ilimi wanda za ka taimaka ma waɗannan maza domin su samu kuzari na ƙarfi, na sauke haƙƙin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu, na biya ma matansu buƙata, kai ma ka yi ƙoƙari ka ba da wannan gudunmuwar. Ba ka san inda za a dace ba. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya. Wannan haɗin na sha ba da shi sai dai maimai saboda yanayin yadda na ga yana da amfani a jikin mutane kuma mutane suna amfanuwa da shi. Abubuwa ne guda uku rak wanda za ka maida su kamar shayi ka riƙa amfani da su. Duk tsufanka, duk shekarunka, idan kana ma da suga, idan kana da basir, in kana da hawan jini, idan kana da infection, in Allah ya yarda kai amfani da waɗannan abubuwa da muke faɗa, in sha Allahu Rabbi za su taimake ka wajen kuzari ta yadda za ka iya gamsar da iyalinka kuma ka biya musu buƙata in Allah ya yarda. Kar ku manta, abubuwa ne guda uku rak. Na farko shine na ce za a samu namijin goro ƙwara biyar. Namijin goro ƙwara biyar sai ka ɓaɓɓare su, sai ka ɗan daddaka su ko ka sa a daddaka maka su ko ɗanye, dan wasu kan ce ɗanye ko busasshe, duk wanda aka samu. Amma dai shi namijin goro a yadda yake an fi son shi haka da ɗanyen shi a daddaka shi. Idan aka daddaka shi sai a ɗibe shi, sai a samu ruwan ɗumi, ruwan ɗumi ko ruwa mai ɗan zafi, sai a zuba wannan namijin goron a ciki, sai a juya shi, a juya shi. Bacin an bar shi ya ɗan yi minti 5 zuwa minti 10 sai a tace. Bacin an tace shi sai a samu ɗan lemon tsami. Lemon tsami ƙarami, ƙarami, sai a ɗauki guda ɗaya sai a yanka shi sai a matsa a ciki. Lemon tsami ƙwara ɗaya ƙarami ya isa. Sannan idan ka matsa shi sai a samu kuma abin da ake kira honey wato zuma. Sai a samu zuma cokali biyu ko uku babba sai a zuba a cikin wannan ruwa sai a kaɗa shi. Kana gama cin abincin bayan magariba ko bayan sallar isha'i, in ka ba da minti 10 tsakaninka da cin abinci sai ka ɗauki wannan, ga daɗi, ga ɗanɗano sannan ga magani. Abin da yake faruwa idan aka ce kuyi wannan, ba wai kawai mutum zai je ya yi sau ɗaya ba ne ya ce kawai yana sha yana so ya sa, a'a, so ake kai ta tarar da dawa ya zamanto ka mai da shi wani shayi na musamman wanda kake amfani da shi. Ba ruwanka da ƙwayar bature, ba ruwanka da ƙwayar kaza. A'a, wannan maganin in ka riƙe shi zai gyara maka mararka, zai gyara maka mafitsararka, zai gyara maka jikinka, zai gyara maka jijiyoyinka kuma in sha Allahu Rabbi zai samar maka da kuzari a cikin jiki. Sai a ci gaba da yi ana maimaitawa. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa an samu nasara, walillahi alhamdu. Idan kuma aka samu akasin haka to sai a nemi wata hanya ta gaba. Amma mun tabbatar wannan maganin an gwada, an gwada, an gwada kuma yana yi. In dai akan abin da ya shafi kuzari ne, ƙara kuzari na ɗa namiji.
Muna fatar idan kai ka gwada, ke kika haɗa ma mai gidanki ko kai ka haɗa da kanka ka ga biyan buƙata, to kai ƙoƙari ka sanar da al'ummar musulmi duk inda suke, su ma su haɗa domin su amfana. Ka ƙaru ka ƙarar, ba a san inda za a dace ba. Kullum ina faɗin wannan magana. Allah shi gyara gidajenmu, ya ba mu lafiya, ya warkar da cututtukan da suke damun mu, ya yi mana albarka, ya tsare mana matanmu da 'ya'yanmu, ya aurar da zawarawanmu da 'ya'yanmu da 'yan matanmu. Duk matar da take neman miji na gari, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka bata. Duk budurwar da take neman miji na gari, Allah muke roƙo ka bata. Kuma idan ka bata, ka sa ka bashi imani da juriya da haƙurin riƙe ta cikin amana. Ita ma ka bata juriya da wato ya'ani haƙuri da zamantakewarsa da ya masa ɗa'a da biyayya domin me? A gudu tare, a tsira tare. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa a gwada. Ma'assalam.